Gaskiya dokin ƙarfe. A zamanin baya an yi wani sarki wanda yake da tsaleliyar ɗiya kuma yana matuƙar ƙaunarta. Yana yawan tambayarta, shin akwai wanda ya fi ni kirki kuwa? Sai ta amsa masa da, eh akwai, akwai wanda ya fi ka kirki mana. Duk sanda ya tambaye ta haka ita ma take ba shi amsa, amma sai dai kash wannan sarkin baya jin daɗin wannan amsar da take ba shi. Hakan ya janyo ya yi fushi da ita. Wata rana sai wannan sarki ya yanke shawarar aurar da ita ga faƙirin mutum, har sai wannan ɗiyar tasa ta fahimci meye yunwa da talauci, har sai ta fahimci karamcin mahaifinta. Wata rana sai ga wani faƙiri ya zo neman taimako, sai sarki ya tambaye shi, shin kana da aure? Sai wannan faƙirin ya ce, a'a mai martaba, ba ni da aure. Sai sarki ya ce da shi, zan aura maka ɗiyata. Sai wannan faƙirin ya yi mamaki ya ce, mai martaba, ba ni da komai. Sai sarkin nan ya ce, ba na buƙatar komai a wurinka, kawai za ta bi ka ne tare da kayan sakawarta. Aka ɗaura auren faƙirin nan da ɗiyar sarki ba tare da wani shagali ba. Sai suka fito daga fada, tana ɗauke da ƙunshin kayan sakawarta. Sai wannan faƙirin ya tafi da ita zuwa wani ɗan ƙaramin ɗaki a can gefen gari a inda yake rayuwa. Bayan da suka zauna sai wannan faƙirin ya faɗa mata cewa sarki ne ya aura masa ita, babu wani nufaƙa a zuciyarsa. Sai gimbiyar nan ta ba shi amsa da cewa, ni ban yi wani baƙin ciki ba, na yarda komai muƙaddari ne, dole mu tashi mu nemi abin yi. Kai kuma ya kamata ka taimake ni. Sai ta cire zoben hannunta ta ba shi ta ce ya je ya siyar da shi ya kama musu hayar gidan da yake ya fi wannan wanda suke ciki ko da ƙarami ne. Sai ya siyar da wannan zoben ya kama hayar gida, suka koma wannan sabon gidan. Sai ta ɗebo wasu daga cikin kayan sakawarta ta ba shi ta ce da shi ya siyar da shi ya siya musu abinci. Sai ya je ya siyar da kayan nan ya siya musu kayan abinci. Bayan da suka fara cin abincin sai gimbiyar nan ta ce da mijinta, yanzu ya kamata ka nemi aiki domin komai nawa ya ƙare. Sai wannan faƙirin ya fito daga gidan ya nufi wani wuri neman aiki, yana baƙin cikin kasancewarsa talaka. A hanyarsa ne ya ga wani tsoho yana zaune a ƙasan wata bishiya. Sai ya zauna a gefensa ya fara ba shi labarin abin da ya faru da shi. Sai ya nemi ya ba shi shawara. Tsohon nan ya yi mamaki sai ya ce da shi, ba ni da abin da zan iya taimaka maka don haka, amma ga wasu muhimman abubuwa guda uku da zan faɗa maka za su iya taimakon ka. Wannan shi ne abin da nake da shi. Da farko, duk wanda ya amince da kai to kada ka ci amanarsa ko da kuwa kai macuci ne, maci amana ne. Na biyu, kada ka rinƙa wuce lokutan shagali da bukukuwa. Amma na uku kuma shi ne ya fi kowanne daga cikinsu, gaskiyarka ce za ta ƙwace ka. Sai ya ce da shi, ka rinƙa tuna wannan nasihar da na yi maka domin za ta cece ka wata rana. Sai wannan faƙirin ya gode masa akan wannan nasihar ya ƙara gaba don neman aiki a wani wurin. A kan hanyarsa ya haɗu da wani mutum ya tambaye shi inda zai sami aiki. Sai ya yi masa kwatance can wani wuri. Washe gari sai wannan faƙirin ya tafi wannan wurin, sai ya tarar da wasu mutane suna jiran wanda zai zo ya ɗauke su aikin gona ko gini ko kuma ban ruwa. Jim kaɗan sai wani mutum ya zo ya ɗebe su aiki gaba ɗayansu, shi kaɗai ne ba a ɗauka ba. Ransa ya ɓaci ya ji kamar ya koma gida. Can kuma sai ga mutumin ya dawo ya ce da shi, zan ɗauke ka duba masu yi min aiki idan kana so. Ai kuwa murna ta kama wannan faƙirin, ya amshi aikin ya tafi tare da shi. Ya fara aikin lura da manoma, yana ba su duk wani abun da suke buƙata. A kowane mako yake karɓar kuɗi a wurin wannan maigidan nasa na ladansu ya ba su. Amma sau da yawa a gidan mai gonar yake kwana don ya tashi da wuri ya tafi gona. Hakan ya sanya shi ƙara samun fada a wajen mai gonar. Har matar mai gonar ta fara kula da shi, tana ciyar da shi.
Wata rana mai gonar nan ya ce da shi tafiya ta taso masa, sai ya damƙa masa amanar ma'aikatan gonarsa da ma gidansa baki ɗaya. Ya nemi da ya rinƙa ba wa matarsa duk wani abu da ta nema. Sannan ya canza masa ɗaki zuwa wanda ya fi ɗakin da yake ciki. Bayan wasu kwanaki, faƙirin nan ya ci gaba da aikinsa da gaskiya, lura da ma'aikata da kai wa matar maigidansa duk abin da take biɗa. Wata rana bayan ya gama aikin gona da wuri, sai ya zauna a ɗakinsa don ya huta saboda ya gaji. Sai ya jiyo ihun matar maigidansa tana cewa, "Wayyo maciji, wayyo maciji, wayyo maciji!" Cikin hanzari ya shiga sashinta, sai ya kashe macijin. Nan da nan sonsa ya kama ta, ta ƙara matsowa kusa da shi tana murmushi, za ta rungume shi kenan. Sai ya tuna da nasihar tsohon nan, duk wanda ya amince da kai kada ka ha'ince shi, ko da kuwa kana ha'intar wasu. Sai ya zame ya yi tafiyarsa zuwa ɗakinsa. A washe gari sai wannan faƙiri ya fito don yin aikinsa kamar kullum. Bayan mai gidanta ya dawo, sai ya tambaye ta labarin gida da wannan faƙiri, sai ta ce, ai wannan saurayi maci amana ne, har yunƙurin haike min ya yi, ba da ban Allah ya kiyaye ba. Sai wannan magidanci ya fusata ya tafi zuwa gona, sai ya ga wannan faƙirin yana ta aikinsa, sai ya ɓoye fushinsa ya rungume shi, sannan ya ba shi wata takarda ya ce da shi ya kai wa wani abokinsa a wani gari, sannan kuma zai biya shi kuɗin ladan aikinsa. Sai ya karɓi takardar ya kama hanyar zuwa wajen wannan mutumin nan da aka aike shi wurinsa. A hanyarsa ne ya shiga ta wani ƙauye, ya jiyo sautin kiɗa na tashi, sai ya tuna da nasihar da tsohon nan ya yi masa cewa lokacin farin ciki kai ma ka shiga a cashe da kai. Ku dakace mu, mun gode.